Ya tsare ransa ga barin yawan sha'awa-sha'awai, wa gabda basarahu anil maharimi, ya rintse idanunsa ga barin kallon haram, wa da aklan halal, ya saba cin halal, lam tukhti lahu firasa, ba zai taɓa kuskurewa ba ga duk abin da ya nufata, Allah zai datar da shi. Firasa ma'ana hangen abin, sai Allah ya dora shi akan daidai. Duk inda yake ya tafi sai ya tafi akan daidai, duk inda ya janye jiki sai ga Allah ne ya datar da shi akan wannan abin. Shi ne sai hatul firasa, wato Allah ya bashi ingantuwar hange, hangen nesa ke, yana iya hangowa. Idan ya kalli abu sai ga Allah ya datar da shi akan ko ne ya yi abin ko ya bar abin. To wannan yana daga cikin fa'ida ta me ta rintse idanu. Allah zai gadar wa mutum sai hatul firasa, ya datar da shi a rayuwarsa. Duk abin da zai yi sai Allah ya datar da shi. Duk abin da ya dora sai ka ga mai kyau ne, duk abin da ya ja jiki sai ga dama akwai illa, sai a yi ta mamaki. Kai ya kake iya gane amfanin kaza? Kai ya kake iya gane abu da illa? Haka Allah ya yi, dace ne daga Allah. Dan me? Saboda waɗannan abin da aka lissafa. Alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku wanda idan mutum ya rintsa idanu zai samu shine quwwatul qalbi wa thabatuhu wa shaja'atuhu. Allah zai sa wa mutum quwwatul qalb, zuciyarsa ta ƙarfi akan gaskiya, wa sabatuhu, ya samu tsayawa akan gaskiya, wa shaja'atuhu, ya samu jarunta akan gaskiya. Duk Allah zai ba mutum wannan. Dan me? Dan ya rintse idanu ga barin kallon mai haram. Allah zai ba shi wannan. Fa yuti'u Allah ko fa yuti'u Allah bi quwwatihi sultanan nusra. Sai Allah ya ba wannan bawa bi quwwatihi, da ƙarfinsa, sultanan nusra, ma'ana wato ƙarfi na yin nasara cikin dukkan al'amari. Kama a bahu bi nurihi sultanan hujja, kama yadda zai bashi da hasken wato shiriyarsa, ya bashi sultanan hujja, shine ƙarfi na hujja. Fa yajma lahu baina as-sultanain, sai Allah ya haɗa masa tsakanin abubuwa guda biyu. Shine yana da me? Yana da ƙarfi na duk abin da ya tunkara Allah zai bashi nasara. Sannan kuma yana da ƙarfin hujja, duk abin da ya kafa hujja a kai to Allah ta'ala zai sa hujjarsa ta zama ita ce mai rinjaye. Sai Allah ya bashi wannan alheri guda biyu. Wa ya harbu shaytanu minhu, shaytan kuma zai riƙa guje masa, ba zai iya zuwa kusa da shi ba. Dan me? Saboda Allah ya bashi wannan ƙarfin. Duk wanda ya rinsa idanunsa ga barin kallon haram. Wali hada, dan wannan ne yujadu fil muttabi hawahu min dhullin nafsi wa dha'fiha. Duk wanda ya bi son zuciyarsa zaka same shi min dhullin nafsi, kaskanci a ransa, wa dha'fiha, da rauni, wa ma'anatiha, da wulaƙanta, ma ja'alahu Allah liman asahu, wanda Allah yake sanya wanda ya saba masa. Duk wanda yake saba wa Allah sai Allah ya gadar masa da kaskanci da wulakanci. Dama yana daga cikin abin da makaranta a cikin littafin addu'a wa dawa ko daga cikin akiba, natija, sakamakon saban Allah shine Allah ya gadarwa da mutum kaskanci da wulakanci. Kaskanci da wulakanci. Fa innahu subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala al-izza liman ata'ahu, ya sanya buwaya da izza ne kadai ga wanda yi masa da'a, ya masa biyayya. Wa dhulla liman asahu, Allah ya sanya kaskanci ga mai sabansa. Allah ya sanya kaskanci ga mai sabansa. Allah ya sanya izza da buwaya ga mai masa da'a. Duk wanda yake saban Allah to zaka ga bai da izza, bai da buwaya, bai da daraja, kaskantacce ne. Kuma Allah zai hukunta masa wannan kaskanci a bayan kasa. Duk wanda yake wa Allah da'a sai Allah ya bashi izza da buwaya. Sai Allah ya bashi mahaba, ma'ana ya bashi wato kwarjini da girma, ba dan yana da ƙarfin jiki ba, ba dan yana girman jiki ba, ba dan yana duk, a'a, da'a ce take gadar da wannan. Duk mai bin Allah to yana da kwarjini, yana da izza. Duk mai sabon Allah yana da kaskanci da wulakanci. Haka Allah ya rubuta. Domin Allah ta'ala ya ce, qala Allah ta'ala walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Izza ta Allah ce da manzansa da mu'mini. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, man kana yuridu al-izzata walillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake son buwaya to duk buwaya ta Allah ce, shi yake ba da ita ga wanda ya ga dama. Ai man kana yatlubu al-izza falyatlubuha bi ta'atillah. Malai ce ma'anar wannan aya, wanda yake neman buwaya ya neme ta a cikin wa Allah da'a, bil kalimi tayyibi, wajen faɗar magana kyakkyawa, wal amal salih, da yin aiki mai kyau.
Qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata yake cewa annasu yatlubuna al-izza bi abwabil muluk, mutane suna neman ɗaukaka a ƙofar sarakuna, suna jin cewa in ka samu shiga ka zamo sarki ya san ka, ka zamo kana kusa da sarki ko shugaba, ka zamo to ai kai baka da matsala, za ka samu izza. Haka mutane suke zato, in ji malam. Wala yajidunahu illa fi ta'atillah. Yace ina ba a samun izza sai ayi wa Allah da'a, kada a cikin wa Allah da ake samu. Dan kana ganin cewa shugaba ya san ka ko shugaba ya baka wani matsayi ko duk ba a nan izza take ba. Izza tana cikin wa Allah da'a ne. Wal maqsud, ma ne ya ce abin da muke nufi, anna zakatal qalbi, tsarkin zuciya, mawqufatun ala taharatihi, yana dogaro ne akan wanke zuciyar da aka yi daga dauda. Kama anna zakatal badani, kamar yadda tsarkake jiki, mawqufatun ala istifraghi min akhlaqihi ar-radi al-fasida, irin yadda jiki baya son a ci masa abu mai guba, baya son a ci masa abu mai aibi, ko ba haka ba? Jiki baya son wannan, sai ya haifar da cuta. In mutum zai ci abu, an ce ya ci ne da dada kyakkyawa mai lafiya, sai jiki ya zauna lafiya. Amma in mutum yana cin wani abu, ko da ransa yana son abu, to amma a ƙarshe zai gadar wa jiki mai cuta. To haka sabon Allah yake, kamar mutum ya riƙa cin abin da zai cutar da shi ne a jikinsa, ko da ransa yana so. A ce wannan abin in ka ci zai maka illa. Mun ba da misali darasi da ya gabata ko a ce mutum yana son nama, yana da kuɗi na nama, a to ai ba aibi ba ne ka ci nama, to amma sai aka ce in ka ci jikinka baya so, zai iya haifar maka da ciwo. Kai kuma ranka ya kaci, kai da Allah ƙyale, zan ci abina. In ya ci me zai faru? A ƙarshe illa ce za ta same shi. To kamar haka ne, zuciya tana son sabo, amma lafiyarta shine nisan ta sabo, ko da yake tana so, amma idan ta bari sai jikin ya zauna lafiya. Idan kuma zuciya ta ce a'a, ita duk abin da ke so sai ta samu, to kuma a ƙarshe za ta lalace ne da sabon Allah. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, ya ku masu imani, kada ku ba hanyoyin shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda yake ba hanyoyin shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, shaytan yana umarni ne da alfasha da munkari. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah ba da rahmarsa gare ku, ma zaka minkum min ahadin, babu wani cikin ku da zai tsarkaka abadan, har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama. Wallahu sami'un alim, kuma Allah ta'ala mai ji ne ga abin da bayi suke faɗe, alimun masani ne game da abin da suke aikatawa. Wa zakara dalika subhanahu, wannan aya Allah ya faɗe ta ne bayan aqiba tahrimiz zina wal qazf, bayan ya hana zina da kazafi, wa nikah azzaniya, da auren mazinaciya. Allah ya hana waɗannan, ya hana zina, ya hana kazafi, ya hana auren mata mazinata a cikin ayoyi na suratul Nur. A ƙarshe fadalla sai ya faɗi wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ما يتي فدل sai ya nuni ala anna tazakki huwa bi ijtinabi dhalika. In kana son ka samu tsarkaka, to shine ka nisanci abin da aka hana waɗancan guda uku: zina, kazafi da auren mata mazinata. Wa kadhalika qawluhu ta'ala fil istizani ala ahli albayt, lokacin da Allah ta'ala ya yi umarni in za a shiga gidan mutane a nemi izini, a yi istizan. Istizan ba sallama aka ce ba, sallama daban, neman izini kuma daban. Za ka yi sallama sannan ka nemi izini. To da Allah ya umarni wajen neman izini ga mutanen da suke za a shiga gidansu, fa kana sai Allah ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u. Idan mutanen gidan suka ce bayan ka nemi izini ka yi sallama in shigo, aka ce a'a, ya haƙuri ka koma, Allah ya ce farji'u, to ka koma, huwa azka lakum, yin haka shi yafi tsarki gare ku. Me yasa aka ce komawa shi yafi tsarki? Huwa azka, yafi tsarki. Yace fa innahum, dalili shine su in idza umiru bir ruju'i, in aka umarce ka mutanen gida suka ce ya haƙuri ka koma, dan me suka hana? Li alla yuttali'u ala auratin lam yuhibba sahib al manzili an yuttala alayha. Da aka ce ka koma, ai dama amfanin istizani saboda kada ka kallo abin da Allah bai so a kalla ba na al'aura.
Saboda mutane a cikin gidansu suna sakewa, ko ba haka ba? To kai na waje za ka shiga, ba wai sallama kawai za ka yi ka faɗa musu, sai ka yi sallama sai kuma ka jira, ka ce in shigo, a ce jira, ya haƙuri tukun, za a kintsa ke. Ko kuma ce a'a, ya haƙuri da Allah, kuma ka dawo an jima bayan lokaci kaza. Yin hakan Allah ya ce shi ya fi tsarki. Dan me? Saboda ka kare kanka ga barin kallon al'aurar da Allah ta'ala bai so a kalla ba, ko wanda mutanen gidan suka ce suka ba su so a gani ba. Kana zalika askalu, yin hakan shi ya fi tsarki, domin tsarkake idanu ga barin leko abin da zai kuma haifar da matsala a cikin zuciya. Ka auka musu cikin gida, ka gano abin da ba a so ka gani, me zai faru? Sai zuciya ta yi ta zartarwa, ko ba haka ba? Kuma wannan kaga ai cuta ce ga zuciya, kazanta ce, ko ba haka ba? Ko yayan gidan ba a so su gano wani abin, shi yasa ko yaro ne na gida, Allah ya ce wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulma falyasta'zinu. Idan yara suka kai matsayi na girma na abin nan balaga, to su ma su nemi izini. A ina? A gidansu. A gidansu. Ba ana magana kai dan waje ba, ƴaƴan gida ma. Falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. In aka kai munzalin gane al'aura, to ana jan layi. Wannan musulunci kenan. Dan me? Dan tsarkake. Zalika aska, shi ya fi tsarki a zuciya. Amma leko ganin al'aura to matsala ce, saboda zuciya sai ta samu matsala, za ta yi ta zartarwa abin da ba a so, kuma ganin shi ya haifar da wannan. Shi yasa aka ce wa idza qila lakum irji'u farji'u, sai aka ce huwa aska lakum. In an ce kuma shi ya fi tsarki, dan zuciya bata gano abin da har za ta je kuma ta kasa haƙuri, tana ta zantar da kanta game da abin da ta gano ba. To ko in gidan ne ma aka ce kar su fada sai sun yi mai, sai sun nemi izini. Wannan shine musulunci. Musulunci addinin tsarki ne. Musulunci addinin wanke zuciya ne. Zuciya ta zauna lafiya lau, ba a gani ba ma bare zuciya ta yi ta wasuwasi, tana ta zantarwa, tana maimaitawa. Kaga an kare al'aura, an kare abin da ba a so ya yadu, wanda zai iya haifar da ƙazanta a cikin zuciya. Malai ce kana zalika aska lahu, kama anna radd al-basari, kamar yadda rintsi idanu wa gaddahu, wato in ka ga abu kamar da ganin ka, ka kauda idanka, wa gaddahu da rintsi idanu, aska li sahibi, shi ya fi tsarki ga ainihin ma'abocin wannan idanu. Shi yasa a can aka faɗi rintsi idanu, nan ma aka ce zalika aska lahu, ko nan ma aka ce zalika aska lahu. Dan me? Saboda ido shi yake haifar da ƙazantar zuciya da daudata. Malam ya ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce kad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkake kansa ya rabauta. Kad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkake kansa aflaha ya rabauta. Wa zakara isma rabbih fa salla, sannan ya ambaci ubangijinsa yi sallah. Kaga ƙarin alheri kenan, haske akan haske. Ya tsarkake kansa ga barin Dauda ta me? Ta sabon Allah. Sannan kuma ya nemi kusanci zuwa ga Allah da me? Da bautawa Allah. Wa zakara isma rabbih fa salla. Kaga kenan ana so a nisanci abin da yake na kazanta, shine sabo. Sannan ana so a yi aikin da za a samu kusanci zuwa ga Allah. Shine ma'anar ayar kad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkake kansa ga barin me? Fadawa cikin kazantar da sabo take haifarwa, shine ya tsarkaka. Shi yasa mushrikai aka ce innamal mushrikuna najasun. Ba ana nufin jikin su ka taba za ka wanke hannunka ba, a'a, dukkaninsu saboda zuciyarsu ba mai kyau bace. Aka ce najasa ne mushrik. Mu'mini ba, aka ce innal mu'mina la yanjus, shi kuma tsarkakake ne. Shi yasa ko da ya mutu mu'mini ba a kyamatar wai a ce dan mutum ya mutu ya zama a'a, shi mai tsarki ne saboda imaninsa da kyan zuciyarsa da da'arsa. Shi kuma kafiri ko da ya yi wanka da tekun duniya sunan shi mai najasa, kazanta, saboda zuciyarsa ba mai kyau bace. Wa qala ta'ala Musa fi khitabi li fir'auna, Allah ta'ala da ya aika Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, me ya ce da shi? Allah ya ce Annabi Musa ya gaya Fir'auna ya ce hallaka ila an tazakka, kana so ka tsarkaka ya kai Fir'auna daga kazantar da kake ciki ta shirka ta sabon Allah. In kana so zan nuna maka hanya. Kamar tayi yake masa, hallaka ila an tazakka, kana so ka tsarkaka ka bar wannan hali na Dauda da kake ciki.
Kaga kenan annabawa ana aiko su ne dan me? Dan su tsarkake mutane. Shi yasa Allah ta'ala da ya aiko manzo Allah ya ce me? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi, sai ce me? Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba. Sakon annabawa an zo dan a tsarkake mutane daga dauda. Wace dauda? Wannan dauda ta kazanta wacce take lalata zuciya. Daga cikin ta mafi girma shine me? Ta ido, sakin ido ga kallon haram. Mutane suna rena watakila cewa ai kallon haram ba wani abu ne, to yana daga cikin mafi girma abin da yake lalata zuciya. Kuma yanzu masifar da take fuskantar kowa daga cikin mu ita ce me? Wannan masifa ta rintse idanu. Ba wai a titi ba ba, a'a, a aljihunka. Wannan abin da zaka buɗe kana kallo, zaka rintse idanu ne? Sai dai ɗaya a buɗe ɗaya a rufe, ba zai yiwu ba. Kuma abin da ba a so a gani sai an yi ne. Ba wai kai kake ce a turo ma, za a turo ma ne ko ba ka so. Kuma yau da gobe aka ce ta fi ƙarfin wasa, ko? Tun kana uzu billahi, har sai ka gaji ma. Yau ka ji da uzu billahi. Sai kuma me? Sai kuma a ɗan ce, to ɗan kallon ai ba yawa. Kuma shi kenan sai a zarce. Saboda me? Shi abokin adawar ka dama ya san makasa, ya san inda zai kama ka. Shine yau da gobe. Shi yasa duk makiya za ka ga suna da long term plan ne, ba sa plan na kusa, ba sa dabaru ce ai gobe, a'a, suna da haƙuri su ɗau tsawon lokaci. Yau da gobe sun san duk yadda kake sai sun cin maka. Saboda haka ba yadda za ka yi, sai dai in kai ma ka yi tanadin shirin yaƙi, to fa kana da jan aiki a gaban ka. Allah ya ce kar ka kalli wannan haram, su kuma sun ce wallahi sai ka kalli. Saboda haka in ana tafiya sai a kafe maka tallar sabulu da ƙirji a waje, tallar taya da cinya a waje, da ɗan barci ko ɗan kamfe, tallar abin nan bakin mai mobil ko total sai a sa ta riƙe ta yi ado. Ka kai total za a kalla, ko ba ka ba total ake gaya maka, amma to wani total shi to me za a kalla wani total? A ajiye maka jarkar total da aka kafe maka shi, ka kalla ka ce ne, to bari a haɗa ka da abin da zai kara maka yawa. Kaga garin kallon total kuma sai kalli wani abu, garin kallon taya sai kalli wani. To ai manufa ce ai, so ake yau da gobe, ko ba ka so ka kalla ka kalla kai ya zama ma ba wani abu ne, to me kuma abin da ba a so kallon ne, to bare kuma gashi na a hannunka da. To kaga muna da jan aiki wajen wannan ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya hatsari da shedan yake ribatar mutane yake jefa cikin halaka, shine mai sakin idanu wajen kallace-kallacen abin da Allah ta'ala ya hana. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa wailul lil mushrikina. Bane wail ita ce azaba. Wasu malamai suka ce wani kwari a cikin wutar jahannama shine wail. Ya tabbata lil mushrikina ga mushrikai. Wato ba iya shirka ba, a'a, ya ce alladhina la yu'tuna zakka, waɗanda kuma ba sa ba da zakka. Malai ce me ake nufi da wannan? Yace kala aktharul mufassirina, mafiya yawan malamai masu tafsiri sun ce min as-salafi, daga magabata, wa man ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su, suka ce ma'anar alladhina la yutuna zakka hiya tauhid, waɗanda ba sa tsarkake kansu da tauhidi shine ba sa ba da zakka. Ba zakkar kuɗi ake nufi ba. A to mushrikin ya ba da zakkar kuɗi za a karɓe ta? Ai sharaɗin zakka ta kuɗi shine imani. Sai ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in kai sallah a karɓa, in kai azumi a karɓa, in kai zakka a karɓa. To kuma an ce wa lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka. Kaga mushrikai ai dama to ana nufin tauhidi shine shahadatu an la ilaha illallah wal iman alladhi bihi yasku qalb, waɗanda ba sa imani, imanin da shine yake tsarkake zuciya. Fa innahu, domin shi imani ya tazammanu nafi ilahiyyati ma siwa al-haq min al-qalbi, yana cire, ya nafi, yana kore ilahiyya, cewa mutum ya ɗauka akwai wani abun bauta siwa al-haq in ba Allah ubangijin gaskiya ba, min al-qalbi, daga zuciya. Shine tauhidi, shine tsarkin zuciya. Wa zalika tahara, ya ce haka tsarki duk zuciyar da ta riƙe Allah shi kadai abin bauta to ta tsarkaka, ta tsarkaka.
Duk zuciyar da ta riki wani Allah a cikinta, to ta zamo ƙazantacciyar zuciya. Shine can aka ce kad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkake zuciyarsa daga duk abin da Allah ba, tun daga shirka har sabo, to ya rabauta. Amma wanda ya sanya shirka a zuciyarsa, to zuciyar ta zama ƙazantacciyar zuciya. Ita ce wannan da Allah ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakka. Malai ya ce fa innahu yatadamman, wannan ma'anar tsarkake zuciya daga shirka shine yana kusan nafil ilahiyyati ma siwa al-haq min al-qalb, a cire duk wani wanda ba Allah ba a zuciya, a riƙe shi kadai shine abin bauta. Wa zalika tahara, wannan shine tsarkin zuciya. Wa isbatul ilahiyyati subhanahu, da tabbatar da bauta Allah shi kadai. Wa huwa aslu kullu zakatin wa nama. Kuma wannan imani da Allah ɗaya ɗin nan, kadaita Allah, shine asalin dukkan zakka da kuma nama'i, shine bunƙasa. Wa aslu ma tasku bihi alqulub, asalin abin da zuciya take tsarkaka da shi, wal arwah, da rayuka, huwa tauhid, shine tauhidi. Kaga kenan yana daga cikin tsarkin zuciya rintse idanu. Rintse idanu zai kai mutum ga shirka. Rashin rintse idanu zai kai mutum ga shirka. Amma rintse idanu zai haifarwa da mutum wato ba iya tsarkin daga sabo ba, har tsarki daga shirka. Shi yasa kaga da Fir'auna, da Allah ta'ala aika Annabi Musa zuwa Fir'auna, me ya ce da shi? Hal laka ila an tazakka? Kana so ka tsarkaka? Kuma ka gani malam yana bayani a wannan babi game da me? Rintse idanu yana da alaka da tauhidi. Yana da alaka da tauhidi, domin a can an ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, sai aka ce me? Kaga aka ce zalika tsarki ne rintse idanu, kamar yadda tauhidi ma tsarki ne. Tsarki ne da'a bin Allah, kamar yadda sabo kazanta ne. Su saboda haka an maka maganar azzaka, tsarki, ana nufin tsarkin zuciya. Kuma zuciya ba ta tsarkaka sai gabbai sun tsarkaka. Kuma wanda yake jagora shine ido, in ya gano sai ya zantar da zuciya. Idan zuciya ba ta yi haƙuri ba, to tana tafiya mataki mataki har za ta fada cikin abin da yake Allah baya so, kuma har ya kai ga shirkan. Domin tsarkaka ba kadai daga ainihin rintse idanu ga kallon haram ba ne. Tsarkaka baki ɗaya general ake nufi. Tsarkake zuciya daga shirka, sannan tsarkake ta daga sabo, shine ganin abin da Allah baya so, ita taruwa har ta zamo ta samu me? Ta samu Dauda. Malaka albabu tasi, babi na tara, fi ta'alatil qalbi min adranihi wa najasatihi, yadda ake tsarkake zuciya daga Dauda da najasa. To ita dai zuciya ba a wanke ta da soso da sabulu ko in ta yi Dauda. Da me ake wanke ta? Da da'a da bin Allah da tauhidi take zamowa ta samu tsarki. Kuma abin da yake kazantar da ita tun da kan shirka da sabo su ne kazantar zuciya. To wace hanya ake bi a tsarkake ta? Shine insha Allah ta'ala babi na tara malam zai mana bayani, saboda ban fara darasi akan lokaci ba, kuma ga yanayin damuna. Eh? Na, Allah ya na.
Yamma na zo da sabon jiki.
Na.
Sai na ga mata su.
Na. Malam yana magana game da kasuwanni misali. An ce a rinsa idanu. Kuma yanzu in ka shiga kasuwanni, customers ɗin kashi 8 ko 7 cikin 10 duk mata ne. Kuma ga yanayin yadda al'amarin yake. Ya mutum zai yi shine abin da Allah ta'ala ce, Allah ya mata malam, fattaqullaha mastata'tu. Kasuwa ne dole sai an je kasuwa, ko ka saya ko ka saida. Dole ne. Alhamdulillah, idan kana cikin unguwa baka fita nesa ba da sauƙi. Amma in ka je misali irin waɗannan kasuwanni musamman wanda suke akwai cuɗanyi da yawa da wanda suke ba musulmi ba da wanda fasikai da irin makamantan wannan, to kuma ko shakka babu akwai matsala. To amma fattaqullaha mastata'tu. Allah yana taimakon bawa ne gwargwadon yadda Allah ya kalli niyyar bawa, gaskiyarka shine Allah yake taimakon. Idan Allah ya ga gaskiyarka sai ya cire maka, in ka kalla ma ma'ana idan ka ya kai ka kallon wani abu sai ka kamar wannan fila ɗin ka gani, sai ka ga Allah ya cire maka tunanin ma me ka gano, sai hankalinka ba zai kai ga abin. Kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne, amma gwargwadon gaskiyarka ne. In Allah ya ga gaskiyarka sai ya taimake ka.
Wallahu fi auni al-abd wa kana la fi auni, to ma kana fi auni nafsi kadhalik. In dai kai kyakkyawan nufi ga kanka, to kuma Allah zai taimake ka. Gaskiya ne, ba shi dai ce tashi taimake ka, wallahi gaskiya ne, Allah ya ce tashi, gaskiya ne. In dai kai nufi mai kyau, to Allah kuma zai baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To wannan shine maganin wannan. Ba yadda za a ce ba za mu je kasuwa ko mu saya ko mu saida ba, kuma duk da abin da yake cikin ta. Akwai wani bawan Allah, wani likita ne ko kuma masanin magani ne na likitanci, yake ba da labari, ya je America ya yi karatu, kuma ustazu ne da gemunsa. Iyad al-Kunaybi sunan shi, Iyad al-Kunaybi, yake ba da labari. Labarin yana da ban kai, kuma ya yi wani karatu ya yi na minti 10 ko zuwa 15, bai kai 15 ba. Ya ce ghaddul basar, rintse idanu. Yaya za mu iya taimakon kanmu wajen rintse idanu? Sai ya ce ga labari na, ni dai ga abin da ya faru gare ni. Sai ya ba da labari, ya je karatu America a wata jami'a, kuma ka san dai an gaya maka America, ba sai an gaya maka ina me labari. Ya ce wallahi ya je shi yana karatu, kuma tun da dama ba wai ƙaramin karatu ba ne, babba ne na sama. Saboda haka sai ya zamo an jarrabe shi da cewa kana yi ne kai ma kana karantarwa, an za a baka ɗalibai, kuma ka san dai ɗaliban maza ne da mata. Ya ce to wajen mu'amalarsa da ɗaliban, ya ce nan aka jarrabe shi. Ya ce babu yadda ba su yi ba wajen ƙoƙarin lalle sai sun jefa shi cikin halaka. Tun da dai ya ce shi kuma ya ce ya shagala ne da abin da yake na karantarwa kawai. Ma'ana idan ya zo ɗalibansa to zai shagala ne da batun ilimi, sai ya kauda kai gaba da tunanin wannan namiji ne ko mace ne, tunda shi karatunsa kawai yake. Kuma shi in ka zo karantarwa dama musamman irin wannan manyan karantarwa din, ba sai ka kura kowa ido ba, ba a magana kake da kawai jama'a. Saboda haka ya ba da labari a cikin minti 10 yadda ya samu kansa a wannan ƙasa da kuma wahalar da ya sha. To amma duk ƙarshen zancen shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu, ya ce duk abin da aka yi a iya shekarun da ya zauna, Allah ya ba shi kariya. Saboda me? Ai Allah ya ga zuciyar shi yana nufin ya kare kansa, kuma Allah ya taimake shi. Idan a can ne misali, idan ma kace ba za ka yi ba, ai sai a baka ne. Wallahi sai a kawo mutum da ƙarfin abin nan. To amma Allah da ya ba shi kariya, ya zauna lafiya, ya gama karatunsa lafiya, to shine yake magana game da, musamman yana magana ne game da 'ya'yan musulmi da suke zuwa irin waɗannan ƙasashe karatu. Yaya za ka iya kai a matsayinka na musulmi ka kare kanka? To alhamdulillah ba wancan muke magana, mu muke magana iya inda muke shiga, musamman 'yan kasuwa da suke mu'amala da mata wajen kasuwanci, tunda kamar yadda na faɗa mafi yawa mata suna shiga kasuwa. To yaya mutum zai yi? Ba wani magani sai ka nemi taimakon Allah. In dai ka zuciyarka da gaske kake, to kuma Allah zai baka mafita. Wannan shine magani. Amma idan dama zuciyar waccan ce wanda malam ya gaya mana a baya, wato tana da abin nan guda biyu, ta karkata, akwai sha'awar kuma akwai tuna Allah din, ko ba haka ba, to za a samu rigima. To irin wannan kuma yana buƙatar taimako, yana buƙatar taimako, domin shi ba zai iya wa kansa ba. Abin da ya kamata ya samu wani wanda zai riƙa tuna masa Allah. Idan ya zamo yana da wannan karkata saboda wata ɗabi'a ta ɗan adam, ɗan adam haka yake. To in ya zamo yana da wannan karkata, yana da wato shedan ko zuciya tana jan shi zuwa ga wannan sabo, to yana buƙatar kuma taimako, yana buƙatar taimako. Shine mai wasta'inu bis sabri was sala, yana buƙatar taimako, cewa babu abin da zai taimake shi a wannan yanayi da zuciyar tana da wannan sha'awar karkatar. Kuma amma duk da haka yana tuna Allah cewa Allah baya so, Allah ya hana. To ina ma a ce zai samu wani ɗan uwa makocinsa da zai taimake shi. Jifa jifa yana tunatar da shi cewa wane ka ɗan riƙa takatsantsan wajen mu'amalolinka. To in akwai wanda zai tuna maka wannan kuma yana da kyau. Ba wai a iya kasuwar ba, hatta ma in an dawo. Misali daga cikin wannan shine kamar irin wannan karatu da ake tunatar da juna. Kaga zai sa mutum ya riƙa tuna in yana wasu mu'amaloli, in ya tuno irin wannan sai kaga ya rage. To irin wannan tunatarwa tana amfanarwa. In dai mutum yana da imani, babu wanda ba yi da wannan karkata ta sha'awa. To amma ya danganta gwargwadon imanin ka, gwargwadon da kake taka tsantsan.
An gare mutane imani kowa da yadda yake, mutum ya karkata, amma idan ya samu dace ana tunatar da shi, ana yi masa wa'azi, to sai ka ko ya kalla din dole sai ya tuno cewa fa an bace Allah baya so, to sai ka ga ya rage masa karsashi. Ke yasa ko da mutum zai saban Allah, in dai akwai imani ba zai yi shi da karsashi da jin daɗi ba, yana yin shi ba zai ji daɗi shi yadda ya kamata ba, saboda me? Ya san Allah baya so, kuma akwai imani a zuciya. To zuwa karatu yana da fa'ida, tunatarwa tana da fa'ida, kuma mutum ya zamo yana muraqaba, shine tuna Allah cikin dukkan sha'aninsa, yana taimakawa wajen tsare shi daga sabon Allah. Allah ta'ala ya mana afwa, ya kare mu daga dukkan wata fitina. Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu tashi babi na 9. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.